In dai ba mantuwa ne ban Allah ina ganin ne gidan. Ga darbejiyar da aka mana kwatance da ita.
Ga darbejiyar kuwa.
To, za ku yi gada kayan ku aiko?
Eh, gode maka. Gaskiya kwatancin haka ne. Haka ne. Allah mun gode maka, Allah ka kawo mu lafiya. Allah mun gode maka.
Wai Allah.
Kayya. Ga na Potiskum.
To, mun gode. Allah saka da alheri. Allah saka, mun gode, Allah bar zumunci, ya ba komai ba komai. To ku mu taho nan gidan babanku ne da ya haife ku. Ku shigo kamar sojoji kuna bi na. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Faɗa ma mara manyan Zazzau. Azan yaro ba zai kamar manya ba.
Salamu alaikum.
Idan ka ga yaro yana latsa ka cikin
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wallahi mu je daji mu haɗa.
Wai da ma baki mutu ba?
Ina nan da raina.
La ilaha wannan
Ku matso, ku matso ƴaƴan albarka.
Wannan an wace ce?
To ƴaƴan nan. Ƴaƴanka ne mana. Kun ga wannan shine mahaifinku wanda nake ta nuna muku a hoto.
Baban
Eh, shine Shine babanku, ka je ka rungume shi.
Umma, wannan ne babanmu? Baba!
Dan ta dama baka rasu ba?
A yana nan da ransa.
Allah na ta ya faɗa ruwan jaba.
Yana nan da ransa.
Sannu dai lafiya, lau sannu dai sannu. Sannu.
Babanku mahaifinku na, ki durkusa.
Wayan nan ma wata karuwa ta ce kuma ta kuma zuwa?
Wace ce karuwa? Ina matar shi ta sunna.
Wannan ita ce ‘yar kunama ‘yar halau. Wannan ita ce muka yi aure da ita sassan sifili ta Turawa. Wannan Yarbawa da suka zo da ‘yan wajo ko ‘yan kudu suka zo aure.
Gari gari babu yaren da
Wannan za ki ji in gaya miki, wannan ita ce ne aure da ita, billahi da Turawa suke cewa in jibin. Eh, wannan da kika gani wannan.
Baba.
Wannan da cikin ta na farko.
Baba. Wai tun da kai ba mu ne wannan giwa fa.
Wannan ai
Au.
Ka yi aure ne?
Mata ta ce ai wannan. Ita ce attachment wife. Attachment wife.
Kin ji ma fa.
Attachment wife. Mata ta ce wannan. Ku gaida ita, ku gaisa da ita, ku gudu ku gaida ita.
Sannan anti ya ce na fara.
Allah ya kiyaye in ansa gaisuwa ƴaƴan Lido.
To.
Lido ne?
A ƴaƴan Lido zan gaisa da su.
Su waye ya Lido?
Ga su.
Wai nan ne ya Lido?
Wulaƙanci. Ha? Wane ne ƴaƴan Lido?
Ga su.
Wallahi na ta kalli.
Ba ki san abin arziki ba, kan ku kuma gaishe. Na hana ku.
Kai, wannan rana ta kalli ta ya rasu wallahi.
A yana nan da ransa. Ya ina ne ka ba mu, ina ne ɓangaren mu?
Ku je wancan ɗakin da Asabar.
Yawwa, to mu je ƴan
Wancan.
Je ina.
albarka.
Kuɗa, kuɗa. Ba gida kai, kaga.
Ba gidan nan ba.
Mato ba a gidan nan ba. Ba a gidan nan ba.
Haba yar kuna ma.
Umma daure umma.
Wallahi. Wai kin zo da bulo a gara ne?
Tambaye ta.
Ye, ko ku kin zo da bulo a cikin gara?
Na nake bin ka gidan ma ai na cinye shi.
Dan Allah ka matsa min nuna mata bariki yanzu nan.
A'a, a'a,
Wallahi sai mun shiga.
Kai ya.
Wallahi sai mun shiga.
Ka bani waje nuna matan nan bariki.
Mu je mu je mu je.
A kai ba
Bani waje nuna mata.
Ya kake ya Waye nauhe na cikin ku?
Wallahi ta haifi jarumi.
Waye ya nauhe ya nauhe?
Baba, sannu baba.
Idan na ci gaba da magana sai na nuna, sai an nuna wannan yana wasa, na rantsi da girman Allah.
Kai haƙuri mana.
Yar kunama daga zuwan ku bata ta bature ku batan cas a naushe ni.
A bisa sani na yaron
Bari ka mata.
Wallahi ku ya nuna Mu ma ai mun
A'a, mai gida.
Ka suka yi su kashe ka.
Mai gida, ka san me nake so?
Ga ya dirka maka naushi so ba
Mai gida, me nake so?
Yar kunama.
Ka bani waje in nuna mata bariki karara.
Wai ina umma kin haifi jarumi.
Da ita mu ne
Umma kin haifi jarumi.
Ke, wai kai wanda jarumin uban wa kai.
Me amfani Kai baba.
Ki ƙyale ta mami ki ki ƙyale ta mami yaya kada ya ishe.
Mu za ki ma ki raina mana hankali ni da gidan mijina na sunna. A'a, ki ce ba za mu shiga Cap.
Ku ya haƙuri, ku ya haƙuri, ku ya haƙuri.
Mu je.
Ki haƙuri, ki haƙuri.
Wallahi dariya ma take ba ni wannan buhu.
Gwarai kuwa. Dama.
Wannan ɗaki ji Sala mai kwanko da ya zo da ya je Lagos. Ita ta cinye rawa shekarar.
Na gaure ka da mari wallahi. Kai da yake har abada ba za ka girma ba.
Tsohon banza, tsohon wofi, tsohon munafiki.
Jin yawa.
Kashe, kashe, ko in fasa ta wallahi, kashe ko in fasa ta. Yau.
Ai kowane gida akwai ɗan iska.
Kin ji ko? Kin ji ko? Kin ji ko?
Ka kashe ko in fasa ta wallahi.
Sha.
Haba da Allah.
Yar kunama kina ji?
Ina za Wace ce yar kunama? Uban duhu ya ci uwa tai. Mu je. Ba yar kunama. Wallahi sai dai ka bar gidan nan.
Me za ku ci?
Ba abin da za su ce dai wuya. Yawwa, ba abin da za su ce dai wuya.
Ɗan shaya ba da gori in baka sha ba ɗanka na tsotsawa.
Mu je.
Surkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Surkan zamani.
Kin fito? Sa ne bari in koma mota ya ɗan ya ta.
Ya gaji? Ya wallahi na ɗan shiga hanya. Shi yasa ka je ni.
Hatsaniya kuma a cikin gida?
Wallahi.
Daga zuwan ku? To, amma dai ba da ke ba ne ce ko?
A wallahi ba kuma.
A to wannan ai ba damuwa Allah da tunda dai yanzu na ga gida, ai duk wahala ta ƙare.
Na sha hanya, ai kai ƙoƙarin tambaye tambaye da muka yi a hanya.
To ya za a yi, gidan ne ya kamar yayi lungu da yawa.
Wallahi dai.
Ai an yi ƙoƙari ma wallahi, tambaya ba ce mutum ne muka tambaya ba, ga mun sami gida. Amma yanzu tunda Allah ya sa na ga gida, so akwai ƴan uzurruka da zan je in ɗan ƙarasa. To sai in samu lokaci sai in zo mu zauna mu gaisa. Sannan ke ma kin ɗan yi wanka kin huta kin samu lokaci.
Ba matsala insha Allah kala sai mu zauna mu tattauna.
To ba damuwa nan Allah ya da.
Mun gode Allah ya saka.
To a gaida mutan gida. Ba madalla. Amma dai hatsaniya bata shafe ki ba ke To shikenan.
A ba matsala Allah ba komai.
To ba damuwa. To ba damuwa.
Allah ya tsare.
Madalla.
A wannan ajuwa ya zama dole.
Kun ci kuɗi.
Ya zama dole. 190,000 take bi na.
Dan girman Allah.
Yanzu ba haka ba ai sai a ja min kililin kililin a sana a faifai.
Sai an zo kusa da kai a dinga
Tun daga bakin titi nake jin ƙanshin abincin sur yanda ka san gabiya haka Allah ya yi. Kai wa Allah, ki wa mannan Allah, yanda Allah ya zirta ki wannan maganar da muka haɗa a gindin garo na Allah ya zirta ki kin samu sana'a na biyo ba ni ma a ɗauke ni. Dama mun yi maganar nan da kai. Na je wajen garban ƙauye na kai kuka. Na ga abin na wasa ne taho ƙundurin gum na taho gaban ki.
Oga.
Ya iya zance dalla dalla sai ka ce san kira.
Wannan da rediyo ake sa maka. Da rediyo ne kai wallahi da ka ci ba
Mutum kamar san kira.
Ina kike? Kai wa Allah kai manzan Allah ɗauke sana'a nan wajen saboda ina ƙohi. Tun daga titi nake jiyo ƙanshin abinci.
Kamar tsohon.
Abinci tahi yake.
Ni fa gaskiya ba za mu ɗauke ka aiki ka ba da mu ba, ka ba mu kunya.
Sosai.
Duk inda yake da cokali yake yawo.
To kuma dan na bi yawo da cokali.
A kawo kwastoma yanzu a sa masa abinci.
Dan na bi yawo da cokali.
In ba kai wasa ba kafin kwastoma ya sa hannu shi ya yi cokali uku ko huɗu.
Ina kake?
Koran mana
Kai ba Allah ba ne ya susuta ka ba almajirai a wajen ɗan abincin da aka ci aka rage kenan.
A ai mu kuma gaskiya mu ba za mu jawo mu ba za mu jawo harsin jikin mu ba.
Riba biyu.
Kana ji?
Ko ba haka ba ne ka zo ka koran mana kwastoma.
Kana ji?
Ina ji.
Abu muke yi cikin tsari, cikin linama.
Eh.
Ba hauka muke da shashanci ba, business muke.
Eh.
Magana ɗaya ce bata kai biyu ba zuwa uku. In ka yadda ka amince mu ma fa da aka ɗauke mu interview aka yi mana.
Ina jin ki.
Muka ci interview nan.
Dalla dalla watsa manya
Da aka kai tun a fejin farko ka faɗi.
Inta nawa kace yi min 70 mahaye.
Ai kana fito da cokalin nan da ba fashin ba ka faɗi.
Wallahi. Kaga haka ja.
Kana ji?
Kai ja da ja ne ma a kanka.
aka sa maka.
Harkan mu fa ka sani. Ba ƙohi nake a garin nan ba sai an yi mutuwa ko suna. Ita ma yanzu abin ya tsaya. Allah ya suturta ka muna mutunci da kai. Na san ka ka sani. Tunda ba na ƙohi ga waje Allah ya kawo ba sai a kani ba abin da wasu suka ci suka ɗan rage in ɗiba ni ma. Ɗanyen abincin nan ina bacci tunani nake sai in dinga jin ƙanshi. Suya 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 yana higo ni.
To kai ko dangin mayu ne kai.
Ya maita.
Ko ka ji mai
To.
Harka ce.
To yanzu dai abin da za a yi guda ɗaya Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Mu ka ishe mu wallahi kamar ɗan mayu. Kana ji? Ina bayan nan da ka biyo, ai kaga wata bola a nan wajen. Yawa eh, to zaka dinga kwashe mana wajen da kwata banda shigowa nan.
Ba dai za a ban abinci ba.
A za mu dinga tara irin na wanda an yi sirri.
Aka rage.
Yawa muna tara ma a ruba a dinga Amma kar ka shigo nan.
Yanzu kai magana. Yanzu ka kazance.
Yawa kar ka
Yanzu ka kazance.
Yanzu abu ɗaya, ka je ka zauna ma a kusa da bola yanzu ka fara
Babu da in dai zan koshi. Ai bare-
Za ka haɗa sirri na ya haka da Allah.
A kai Allah da annabi habba.
Ma-
Ya kwaso rana wallahi.
Da ganin sarkin fawa kuma sai miya ta yi zaki.
Sai tsami kake kana tashi kana hamami. Can.
Da ganin sarkin ba kuma sai miya ta zaki biya ruɗe daga an ce kuma an taimaka maka. Wallahi la huwa rahman koyi. Wannan kana ganin shi kaga gyaran garaya wannan. Wallahi gyaran boka ne.
Boka ne.
Bayar masu kai sun zo don su karɓa.
Wa alaikum salam, bros, how far now? You, this guy, you, this guy. Wetin I dey do me, I no dey like am. Ba na jin daɗin abun da kana yi mini.
Mene kuma masa?
Kai Isa Galwali zan sa ka zo min da SK guda huɗu, sai ka ɗauko min sauran ukun, guda biyun zallan su SK ne. Sauran kuma block. Yala, why you dey bring block for me? Why you go bring block?
Duka SK ne na tora
No. This guy, you are trying to cheat me.
Ah.
With me and my money, ni da kuɗi na.
Oga, duka SK ne wannan kayan.
Isa Galwali, za a iya samun damuwa tsakanina da kai.
To akan mene?
Ya zan kawo maka abu ka zo ka cuce ni?
To gaskiya dai in mistake aka samu, amma ni SK na tora ita.
Gaskiya ni zan daina harka da kai saboda na lura kana cuta na ne kawai.
To akan me? Akan me?
A gaskiya kana cuta na ne.
Tsakanin mu ai ba cuta masa.
Akwai cuta. Ba zan ɓoye maka ba. Kana son mu ci gaba da kasuwanci da kai?
Ina so mana. To amma ka san ni a shekarun da muka shafe muna kasuwanci ban taɓa cutar ka ba, dan an samu mistake bai kamata ka dinga gaya
Dan uwana ma kenan na sa an tattake mai kafa dan uwarka balanta ne kai.
Yanzu ni ma haka sa a caccake min kafan kenan.
Isa Galwali, kai waye kai asuwa kasuwanci ya dan da kai a street muke haɗuwa. Na taɓa kai ka gidanmu. Ka san gidanmu?
Gaskiya ne, ba komai.
Kuma ni nake jin yayana ne balanta ne kai. Yanzu me kake da shi a ƙas?
Yanzu akwai kaya a ƙasa ne.
Allah sa dai ba blog ba ne ka zo min da shi.
Ba ba ne.
Guda nawa ne SK naka?
Na ga sun kai kusan guda 163 ina ce.
Kai ka ce mun za a ja harka nawa, za a ja harka, eh mana. Za a ja harka na gaya maka.
Sosai kuwa.
To ai kai gala gaba ɗaya ma Abuja kake ma kai ai.
Ka bari yau mun gangara can ƙasa ne.
Kun je kun ɗebo irin eya ne ba.
Kafafuwa na suna kasa ɗauka na.
Omo no be like share, I trust you way now. Ka san ana azumi yayi.
Ana azumi.
Ka san yanzu mun shiga mun ɗan lafiya mun ɗan koma cikin ka gane yayi.
Haka ne.
To abin da nake so da kai guda ɗaya ne, ya gane ba. Bayan an sha ruwa.
Eh.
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 Ka zo ka same ni a bayan kango.
To shi
Za a ɗan Na gode maka. Na gode, ka gama lafiya. No problem. Tingilintin magilintin gilgil. Ka san abin sai da fakari. Kafin wani ya zo ya maka tingilintin magilintin gilgil. Ka san mun yi kato ba iya gudun polisa za mu yi ba. Sai ga polis ya samu a gaba. Bari mu yi mu ɗan seta.
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Ikon Allah.
Dan Allah ina zan samu abinci mai daɗi a nan?
Abinci kai. Akwai wani guri nan restaurant suke ko menene ake cewa? Ana sai da abinci a gurin. Eh.
Amma yana da daɗi sosai.
A yana da daɗi ba laifi. Mu je da kanki ta.
A'a, ikon Allah.
Eh. To.
Ye?
To.
Ƙwarai kuwa. Kaya sun yanke a gindin kaba.
Ƙwarai ma kuwa.
Ana fita waje a yau farauta.
Eh, sa ido.
To yanzu kuma Allah ya kawo abu har gida.
Ƙwarai ma kuwa.
Kaga shikenan.
Kare ne yake fita jeji farautar zomo kuma sai ga zoman a gida.
Kaga ai sai matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo.
Ikon Allah. Wai daman gidan nan sa'ida.
Ai in dai gidan nan ne kaɗan kika fara gani.
Lallai ya
Eh.
Ai ba komai.
Mu je.
Wannan ai gado ne.
Eh.
Gado ne. Na an yi ne ne.
To wa ina magana?
Ke kika yi gado.
Wa na gada?
Uwarki. Da tun dan kwali ga ta can.
To kuma ta gaji da gyaki mata wani abu ne.
Ga ta can. Tsohuwar na wata.
Ai ni gado daɗi ne da shi inda ba za ka yi gadon sata ba.
Tsohuwar nan ga ta can. Wanda ta taso daga gindin gada. Eh. Ta gindin gadan nan Oshodi. Ta Oshodi.
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan kanzo ya yi ciko da.
Malam sarki yana da shayin sarkin shi kaji in bariki ta kai har ta huda hanji.
Baiwar Allah, baƙuwa ce ke
A gaskiya ni ba kuwa ce, dama abin da nake son gaya maka, na fito nan dan kewaye gari. Ni matar Mato ce da muka yi aure a Togo.
Wai Mato na Jatau?
To kuna da wani Mato ne a nan unguwar?
Wai yanzu duk watsewan Mato dama ina da mace?
A gani? Ni ce matar shi ta fari. Muka yi aure aka sha bidiri iri-iri.
To amma
Ka ga irin bikin da aka yi a Togon nan? Duk wani gwamna na Togo ba wanda bai zo ba da shugaban kasa. Kai duk masu faɗa a ji a ƙasar Togo duk sai da suka zo biki.
Ka ce bala'i ya higo gari.
A wani kamar ya bala'i ya
Tab! To ai bari in gaya muke, da Mato da Jatau sun za Fir'auna ne kawai zai gaya musu rahin hankali.
Kamar yaya? Kaga bana son cin fuska.
Ba cin fuska bane.
To.
Wallahi da Mato da Jatau gobara ma alƙuran gara gobara da halin su.
Kai dala can. Ya zai ka zo kana cin mutuncin mijina a gabana? Ni ba haka na san ki ba.
To ya hajiya, ya ba zan faɗi gaskiya ba? Sun buwayi mutane, Mato da Jatau sun zama gobara a garin nan. Gaba ɗaya an rasa ya za a yi da su.
To ɗayan tambaye ka. Kai kanka yanzu kai nagari ne? Kai mutumin kirki ne?
Ni malami ne ma.
A ƙarya kake.
Wallahi malami ne.
Ƙarya kake.
Wallahi malami ne.
To bari ka ji, ni nan kai da kake gina ni riƙarƙyar bariki ce. A Togon nan da kake gina nan muka haɗu da Mato muka yi aure.
Na ga alama.
Ba yaran da ba na ji. Na yi zaman Togo na muka yi aure da Mato, muka haifi 'ya'ya, daga nan na gangaro Lagos. Duk wani yare na Najeriya ba wanda ba na ji. Igbo, Yoruba, Hausa. Ba wanda ba na ji.
To Allah hire ku.
Ile ku gama higi ku.
Ƙarya kike.
Higi.
Ƙarya kike.
Alhikima Islamic Medicine. Muna gode wa Allah bisa irin ɗaukaka darajar mu da ya yi wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina farin cikin gabatarwa da al'umma wannan ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima. Al'umma da dama suna fama da matsala ta ciwon sanyi wanda yake haifar musu da larurori kala-kala, har ma yana iya sawa su kasa samun haihuwa. Wannan cibiya ta Alhikima ta ƙirƙiri wannan magani ne domin yaƙar matsalar sanyi kowanne iri ne. Za a iya samun wannan magani a babban reshenmu da yake Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da ofis na DSTV, ko kuma jamhuriyar Nijar. Ba a samun magungunan cibiyar Alhikima a ko'ina sai a inda rassanmu suke, ko kuma ka kira lambobin wayarmu. Ni Abdullahi Alhikima ina godiya ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.